Shin a matsayinka na ma'aikaci a wata ma'aikata a Najeriya, shin ta hukumar gwamnati ne ko kuma private ne masu zaman kansu, ka taɓa samun wani rauni ko wani injury da ka nemi wannan dalilin kuma aikinka nan da kake a wannan hukuma ko wannan ma'aikata, ka yi wani rauni, ka ji wani ciwo, ko wani ɗan uwanka ya mutu a dalilin wani aiki da yake a wani kamfani ko a wata ma'aikata ƙarƙashin gwamnatin Najeriya, ya kasance kuma ka nemi a biya ka wani hakki ko wani diyya na wannan rauni da ka ji ba a baka ba? To ku sani cewa akwai doka da aka ƙirƙira na musamman wanda take magana akan cewa duk wani wanda ya ji wani rauni ko ya ji wani ciwo a dalilin wani aiki da yake a ƙarƙashin wata hukuma ko wani kamfani, dole ne kamfanin nan ta biya shi diyya na wannan jinya. Ko kuma idan mutum ne ya rasu a dalilin wannan aikin, misali a ce ɗan NEPA ne, yana aikin NEPA, wuta ta ja shi, ya ji wani rauni ko ya mutu, to ‘yan uwansa za su iya neman a biya shi diyya akan a wannan hukuma. Wannan doka da aka ƙirƙire ta tana nan kuma tana aiki akan kowa, sai dai mutanenmu ne da yawa ba mu san wannan doka ba. Ku faɗa min a comment section, kuna so in fara kawo mana darussa da suka shafi wannan dokan domin ‘yan uwa ku san haƙƙinku da za ku iya bi, kuma ba wai sai a ƙarƙashin gwamnati ba kawai, ko da ku kamfani ne mai zaman kansa, za ku iya neman wannan haƙƙoƙi idan kuka ji wani rauni ko karyewa ka yi dalilin wani aikinka, ko wani rauni ka ji dalilin, misali karyewa, ƙonewa, ko kuma duk wani abu dai da zai ya kasance wannan dalilin aikinka na wannan gurin ne ya jawo maka wannan ciwo ko ya jawo maka wannan hatsari. So za ka iya neman diyya kuma a biya ka. Idan har ba a biya ka ba kuma, kana da daman da za ka iya zuwa kotu a biya ka. So da yawa na san ba mu san wannan ba, masu kamfanoni wasu za su ji haushin wannan bidiyo. To amma ƙa'ida ne da doka ta ware. Kuma insha Allahu idan na ga comment da yawa na mutane suna buƙatar na yi bidiyo akan wannan doka, insha Allahu zan yi bidiyo. Sunana Barista Bashir, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.